Kuma wannan bayani da ta yi, magana ta gaskiya, ƙarya ne, kuma ta ci zarafinmu. Kuma hakki kama suna ki ce makabarta ta Ɗan Dolo ga abin da ya faru. To ni yanzu wallahi azim wannan mata, inda ina da hanyar da zan ganta gani gata, ko a yi min hanyar da zan samu inda take, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun kizu da ita akan irin wannan abin da ta zo mana da shi.
Kano ɗin nan akwai wata makabarta ana kiranta makabartar Ɗan Dole, duk wanda yake Kano ya sani. An je za a binne wata mata, mai gadin makabarta ya hana. Aka yi juyin duniya ya bari a binne wannan mata, ya ce wallahi shi wannan makabartar yanzu ya hana a dinga binne mata. Kici kici da gawa da mutanen da suka ɗauko gawa da kuma shi mai gadi shi kaɗai ya ce wallahi ya hana a dinga binne mata a cikin wannan. Da aka tambaye shi meye dalili, da aka tambaye shi meye dalili, wallahi wallahi sai bin gyara ɗabi'un mu mata.
Salamu alaikum. Ni Salisu Musa Gyaranya, mai jagorantar masu mu'amala a wannan makabarta tamu ta Ɗan Dolo. Wato akwai wani labari da muka ji ya ɗan cika gari cewar wata mata tana bayani akan wani daga cikin ma'aikatanmu na nan makabarta ta Ɗan Dolo, an kawo gawa ya hana a binne. Ana kokawa da shi ma kici-kici ya hana a binne gawa, a matsayin cewa ya ce duk wata gawa da aka binne ta mace a wannan makabarta, to idan dare i shi yake jin abin da yake ji kuma shi yake ganin abin da yake gani. To magana ta gaskiya, da a hukumance da a ƙungiyance, wannan makabarta tamu ba ta da wani mai gadi da ike kwana ike tashi a cikin wannan makabarta. Duk wani ma'aikaci na wannan makabarta tamu, daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, ya yi iya makara kenan, 6 na yamma ya tashi ya tafi gida. Ba mu da wani mutum da yake kwana a wannan waje. Kuma wannan bayani da ta yi, magana ta gaskiya, ƙarya ne, kuma ta ci zarafinmu. Ta ci zarafinmu domin irin wannan maganganun ne an zo an same ni da shi ya fi su ƙirga. Wannan abu ina damuna, ina kuma damun mutanenmu, domin ana zo min da maganganun cewa ga abin da ake ji a gari. To amma do Allah do annabi, wannan baiwa Allah, in wata faɗakarwa ma take buƙata ta yi, ta riƙa sanin irin lafuzan da za ta yi dangane da abin da mutane za su riƙa amfana daga gare ta, amma ba irin wannan ƙagar abu kuma hakki kama suna ki ce makabarta ta Ɗan Dolo ga abin da ya faru. To ni yanzu wallahi azim wannan mata, inda ina da hanyar da zan ganta gani gata, ko a yi min hanyar da zan samu inda take, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun kizu da ita akan irin wannan abin da ta zo mana da shi. Ko kuma ita in wannan abin ya faru, ta yiwo tattaki ta zo ta same ni, ni Salisu Musa Gyaranya, a wannan makabarta tamu ta Ɗan Dolo, ta zo ta same ni ta nuna wani daga cikin ma'aikatanmu, in dai har ma'aikacin wannan makabarta ne da suka yi wannan al'amari da shi. To do Allah do annabi mutane a riƙa sanin irin maganganun da za a riƙa faɗi, domin akwai mutanenmu da yake ma'aikata ne, wasu ba sa garin nan, wasu suna Abuja, wasu suna Legas, amma haka aka riƙa yi min waya, wai me yake faruwa ne a makabartar ku, ga irin abubuwan da muke ji, an zo za a binne gawa an ce abu. Na ce wallahi duk shirme ne, inda kuka ji abin nan ana faɗe ni ma haka ake samu na. To do Allah do annabi ina kira da mutane, duk sanda baki ba zai faɗi alheri ba, to do Allah do annabi a riƙa haƙuri.